Shababul Faida ne mu, haliman musulunci ne, ga ƙaunar manzan Allah, Shehu Barhama ne ya kafata. Shehi haske maganin duhu, kai ne sirrin rijalai, an buga da kai an barka, kai ne a saman waliyai. Ko yaushe da kai ake koyin san annabi mai dalilai, mai sunna mai farillai, lamarin ka yana da mamaki, gatan aka wani kwata.
Tabbas alamu na nuna cewa jami'an ƙungiyar agaji ta Shababul Faida sun fito da zafinsu a jihar Kano. Wannan shine lokacin ba su horo na musamman domin gogewa akan ayyukan agaji daga jihar Kano. Shababul Faida of Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya.
An kafa ta ne a 1966, haka ne a rubuce. Manufar mu ibada ce, hidima ta addinin musulunci, zan faɗi sirrikanta. Shababul Faida ne mu, haliman musulunci ne, ga ƙaunar manzan Allah, Shehu Barhama ne ya kafa.
‘Yan uwa, alhamdulillah, alhamdulillah, ce alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode wa Allah wato da ya ni'imta mu da wannan ni'ima, wacce ni'ima ce daga gare shi direct. Ba abin da za mu ce wa Allah sai mu ce alhamdulillah. Wannan yana daga cikin karamomi na Maulana Shehu Ibrahim Nyass. Shi da lamarin Shehu Ibrahim, abin da ake nema ka ce za ka yi kuma ya zama cewar daga cikin zuciyarka ne. Ya ishe mu aya irin ci gaban da muke gani kullum akan wannan abu. Kamar jiya aka fara ran Alhamis, kuma gashi jiya aka wai shekara waccan Alhamis, kuma jiya aka yi, amma kullum za ka ga ci gaba ake samu a cikin lamarin, saboda hakan yana nuna Allah da manzo Allah suna cikin al'amarin, kuma yana nuna aikin na Allah ne. Shi yasa kullum sai ka ga muna samun ci gaba, kuma da kyakkyawan zuciyoyinmu Allah yake ba mu wannan nasara. Saboda muna kira ga 'yan uwa a ƙara sa abun a cikin zuciya mai ƙarfi. Na ɗan yi mantuwa da farko, muna wasu 'yan uwa ga baki ɗaya wato murna da kuma farin ciki da kuma godiya wajen ansa kira. Gashi har an kai yau an ma shiga ɓangaren mata, su ma sun zo. Ba abin da za mu ce, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kwamanda muna masa godiya yadda ya tsaya wajen wato jajircewarsa wajen ba da wannan training, Allah ya saka masa da alkhairi. A ɓangaren mata akwai ita sai da Hafsa, wato Women Affairs Kano State, ita ma tana iya ƙoƙari da sauran mataimakanta ko waɗanda suke abokan aikinta. Akwai irin sai da Halima, sai da Mariya da sauran dai duka ga sunan da suke tsaye akan wannan al'amari. Ta sai da Halima mataimakiya ce ta sai da Fatima Dala. Saboda haka duka muna musu godiya da jajircewarsu akan wato wayar da mutane kai ma, musamman mata, wajen menene ma Ansaruddin Attijaniya. Suna ta shiga local local government, lungu lungu, da cikin gari da wajen gari, domin tabbatarwa da kuma wayar da kai wajen tabbatar da wannan ƙungiya mai albarka ta Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala. Muna musu godiya, ko jiya sun je Wudil kuma da kuɗin su da jajircewarsu da komai. Saka muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa su, albarkacin manzo Allah. Abinda muka sa gaba, Ubangiji Allah ya ba mu galaba da nasara. Duka wannan ba da komai muka same shi ba, da goyon baya da kuma addu'a ta shi maulanmu ciyaman Sayyidi shehinmu Shehu Sunusi Almanzuri radiyallahu ta'ala anhu. Addu'a sace da kuma farin cikinsa. Dama idan Allah yana nufin bawa da rahama, to sai ya kusanta shi, ya azurta shi da ma'abocin rahama ko ma'abota rahama. To Allah ne yake nufin Ansaru da rahama da ɗaukaka da mu gabaki ɗaya, to sai kai mu ƙarƙashin ma'abocin rahama, shine wannan bawan Allah ciyama. Ba mu babu da abin da za mu gaya masa sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Har kullum ciyaman kana tare da shi kai kadai ko ku biyu ko mitin na da yawa ko ma mitin na janaral gaba ɗaya, kullum abin da yake nuna mana cewa mu nufi Allah da wannan aiki. Kullum abin da yake nuna mana cewa mu nufi Allah, mu tsarkake zuciyoyinmu, mu zama muna yi wa junanmu kyakkyawan zato, mu zama muna masu kyautata wa junanmu.
Mu zama muna masu junan mu uzuri. Kullum abin da yake koyar da mu kenan, ba zai taɓa yarda wani abu saɓanin wannan ya shiga tsakaninmu da shi ba. Kullum tarbiyyar da yake nuna mana kenan, in dai za mu tsaya akan abin da zai gaya mana ko yake gaya mana cewa mu nufi Allah da wannan aiki, kuma mu zama muna da junanmu kyakkyawan zato, za mu ga ci gaba 100%.
Shababul Faida agaji ce don aikin Allah, masu gyara mu'amala da kyautata wa ibadillah, taimakawa mai rauni da gajiyayye a cikin faila, da zumunci babu kasala, sannan da ziyarori duk a cikin tarbiyyarta.
Da wannan ƙungiya mai albarka ta Ansaruddin Attijaniya a ɓangaren Kano State, mun gode wa Allah, muna gode wa kuma shugabannin wannan tafiya. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya kai wannan ƙungiya matsayin da mu kanmu ba mu taɓa zata ba, domin dama ƙungiya ce mai albarka, ƙungiya ce ta Shehu Ibrahim wanda ya rubuta ta da hannunta.
Shababul Faida ne mu, haliman musulunci ne, ga ƙaunar manzan Allah, Shehu Barhama ne ya kafa ta.
محمد مولانا عسى نصرا قريبا يكفي مولانا كل الغذا والعبد هذا مكفي.